Duk wanda kaga ya kira an saka sa a fim, to abokina ne, bari in kira shi in taimaka mai, ba wai dan ya iya acting ba. Ko kuma ɗan kasuwa ne yana da advantage a wani wurare, bari in saka shi dan zai taimaka min. Ya kamata su fahimci haka cewa wannan alfarmar da suke da shi da za su iya taimakawa producers shi ke sa suke saka su a fim ɗin. Ya kamata su gane cewa producers ɗin ma ƙarya suke musu, ba dangantaka ba ne ta sa Ba kuma yawa suke, ba ƙwarewansu ba ne yasa ake saka su.
Ba kuma ƙwarewa ba ce.
No. So irin wannan yaudaran da shauransu shine yayi yawa kawai. Naga babu Allah a cikin harkar, babu girmamawa, ba ladabi, ba biya, babu komai. Kuma ga shugabannin suna kallo, sun san komai. Yarinya ce yau za ta zo ta yi abin da bai dace ba, shugaba ba zai mata magana ba saboda gobe zai ce yana da problem, ki taimake ni. Duk wanda kake roƙa ya baka abu, baka iya zuwa kai masa fada idan yayi laifi.
Saboda kai kwaye maka baya.
Saboda kai kwaye maka baya, ko kuma kar ka je gobe ni ma ya hana ka. Ka fahimta? So abubuwan suna da yawa. Na yi haƙuri, na kawar da kai, amma ni ba san mutunci na ba, ba san daraja ta ba, ba a ne saya mun, sai dan siya wa kaina. To dan me zan tsaya ina? Idan Bahaushe ya ce idan ƙato bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunya buga ƙato da ƙasa.
Wani a gefe zai ce me yasa Adamu ba zai zauna da shugabannin nan ba tunda akwai shugabanci, ya gaya musu wannan matsalar?
Wallahi tallahi sun sani. Duk shugaban da ya fito ce bai san abin da ake min ba, wallahi ƙarya yake yi. Ai aikin shugabannin ne ma su gano abin da yake faruwa a cikin masana'antar su maganin sa, ba wai sai an zo an ce musu abu kaza na faruwa ba. Ba a kaina ba, duk abin da yake faruwa akan kowane jarumi ne, kowace jarumi sun sani, suna kallo. Akwai group din da suke da shi na WhatsApp da anan kawai ake zuwa a tattauna, a zagi wanda za a zaga, a yabo wanda za a yaba, a faɗa abin da kaga dama, a kushe mutum wanda ake so a kushe, a yaba wanda ake so a yaba.
Kai baka cikin?
Kuma duk bana ciki.
Me yasa?
Saboda a gabana, a gabansu aka zage ni, aka zagi uwata, aka zage ni, kuma aka yi shiru, aka kasa ɗaukan mataki.
A cikin group?
A cikin group ɗin. Da na ga wannan, na ga ce okay, to wannan cin mutuncin yayi yawa, na fita. Ina ma magana shekara kusan 5 kenan da na fita a group ɗin.
To amma wani mataki kake ganin kamar an ɗauka daga wancan lokacin zuwa yanzu? Ba wasu abubuwa da suka gyaru ne misali?
Ni ban san, banda matsala da muka samu da Sarki Ali Nuhu, shine na san aka zauna da ni da shi, kuma shi wannan ni ne ban da gaskiya, ba shi ba. Ka fahimta? Aka zaunar da mu, aka roƙe shi, aka ce to a bar maganan kotun nan, ya kuma ce ya yafe, an wuce wurin. Amma ban san wani abu da aka kira wani yaro ya zage ni ba. Wallahi za su yi posting ɗina su kwatance na, kowa ya karanta ya san, dan kallo ma ya karanta ya sani, ballantana dan fim. Za su faɗa ko su fito bidiyo ka ji ana zagi na kutuntuma sharfa, sunana ne kawai ba za a kira ba, dan abu kazanka kaza da kaza da kaza da kaza. Sun san ni ake zagi, ake cin mutunci, ba za su kira su ja kunne ba. Yana ga to me girman banza kenan idan dai har za a yaro zai zo ya zage ni kuma ba za a iya kiran shi ba, bayan na san cewa na baiwa masana'antar gudunmawa kusan, idan ni kadai na ba Kannywood gudunmawa a kashi 20, saboda na yi fim ɗaya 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 ɗaya, fim kusan 50 da wani abu, manya ba ƙanana ba.
Kuma da sun ɗaga darajar.
Sosai. Sun sa duk a in ka ɗauko dukkan su, wanda na faɗa ma ya bada impact ɗin da ya kamata. Na ɗaga, na kawo, na yi promoting ɗin mawaka wanda na ɗauka kamfani na sun fi 10, jarumai mata sun fi 15, jarumai maza sun fi 10. Shi yasa lokacin da na fito, ni kawai magana ne akan na kyau, wani ne ya fito ya zage ni, ya ce ka ga wasu can suna ba da motoci, kai ko keke ka taɓa bayarwa? Ni kuma na san me na yi. Sai na jira, na ce to bari in gani a cikin waɗanda ne wa alkhairi irin wannan, waye zai kare min mutunci?
Ce ya taɓa wani kaza.
Kawai mutum ban ci ban kira sunan kowa ba. Mutum ɗaya in ya fito ya ce ai ya taɓa bani mashin, shi na wadatar. Ya karyata wancan da ya ce ban taɓa ba da keke ba, shikenan.
Tun da an yi.
Ai amma ga har yanzu suna da rai. Duk wanda na ba mashin da mota, kowa na da rai.
Ba wanda ya mutu.
Ba wanda ya fito, saboda Adamu kaskantacce ne, ba zan iya cewa ya bani mota ba yanzu, saboda yanzu kila na fi shi kuɗi ma, ko kuma ni ma yanzu na yi suna.
Ba ka siyasa
Ka fahimta? So wannan abin shine ya mun ciwo, ya mun zafi. Ban yi a lokacin da aka ce ban taɓa yin wani abin ba, ban ɗauki mataki ba. Sai lokaci ɗaya kuma da wani shi kuma wani Hussein ne ko waye, shi ma kawai haka kawai ba abin da na yi, ya kira suna na ya fara zagi na.
Lokacin da yake magana akan marigayi ya sarata da su.
Shi still to ba ni din Yasa raina ya ɓaci ba. Zagin dasan da ɗauko abubuwanta da yake sawa shi ya ɓata min rai.
da
Wallahi al'azimu ba nawa ba ne ɓata rai.
Ba ta da rai.
Ba ta da rai.
Ba za mata alfarmar ta mutu ba.
Ga
In ma laifi ta yi, misali a ce.
Ga shugabanmu ba na ƙungiya ɗaya ba, ba na ƙungiya biyu ba, ba na ƙungiya uku ba.
Saboda haka wa'annan abokan naka da kake cewa sun zagaye ka, eh lalle sun zagaye ka, kuma kai ka ba su dama. Su ne dai wasu daga cikinsu a yau, a yanzu, a halin da ake ciki yanzu, suke jira ka auri mata ka sake su zama kawalan matan da ka sake, ko su zama samarin matan da ka saka. Kuma ka sani na sani, wannan ina magana ne da ɗan cikin gida, ba na magana da bare. Wanda nake magana a kansa ka san shi, kuma shi ya san kansa. Waɗanda suka san shi sun san shi, sun san shi, sun san su. Su ka ba wa dama, su ka kira suka zagaye ka, kuma ka hana su gaya maka, ka hana duk wani wanda zai zo ya gaya maka gaskiya, ka ba su damar cima wanda zai gaya maka gaskiya mutunci a lokacin da kake da dama a rayuwa. Ba wai yanzu ba, da dama ta kusa su wuce, domin har yanzu kana sauran damar gyarawa. Har gobe ruwa na maganin dauɗa. Ka sani mun sani, tun a cikin gidanka suke mummunan mu'amala da matanka, kuma akan idanka kana ji kana gani baka taɓa ɗaukan action ba. Sai mu yaranka da muke maka bauta, muke wasu muke wanki a cikin gidanka, mu gyara ma ɗaki, mu wanke ma banɗaki, mu yi maka, mu yi maka, mu yi maka, mu yi maka, mu wanke ma mota. Ka zage mu, ka kai dirak mikiya akan mu, a ci mutuncin mu, a zubar da shara akan mu a cikin gidanka. A lokacin ka kasa ba mu damar gaya maka abin da ya kasance na gaskiya. Duk wanda ya ɗauko gaskiya zai gaya maka, insha Allah sai an yaƙi da shi ya bar gidan nan. A wannan lokacin haka ka ɗauko wa'annan mutanen suka zagaye ka. Na gaya maka ba kai ba ne matsalar rayuwarka. Kullum cabinet su suke kai ka ƙasa, domin sai dai a gaya maka karatu, ba dai a gaya ma fikira ba. Allah ya maka wannan. Kamar yadda na ji wani yana faɗa, kai abokin arziki ne, arziki ake da kai. Kai ba abokin hasada ba ne, ba abokin faɗa ba ne, ba abokin jin haushi ba ne, ba abokin hasada ba ne kai, baka da hasada, Allah bai sama ba, farar zuciya gare ka. Amma cabinet ɗinka su ne bala'in har gobe, kuma su suke cutar da kai. Domin babu yadda za a yi ba kai karatu ba mai zurfi kuma ka ɗauko jahilai su zagaye ka ce su za su gaya maka ya za a yi. Idan da haka ne sai Allah ya sa su a gabanka, amma Allah ya ɗauko ka ya sa ka a gabansu. Saboda haka kai ne jagaban, kai ne shugaban tafiya, kai ne mai hangen nesa, kai ne mikiyar. Ka ankara da wannan, kai lissafi a wannan ɓangaren, sai ka canza salo, saboda ciki ba a yi shi don cin tuwo ba. Wa'inda ka zagaye kanka da su har gobe su ne dai suke cutar da kai. Saboda haka a wannan lokacin matanka ma'amala da su ka batta is open tsakanin yaranka da abokanka. Ya za a yi ka samu zaman lafiya a gidanka? Ta ina? Ka bar yan uwanka sun cakuɗa da matanka, ka bar yan mu'amalar yan uwanka ta cakuɗa da mu'amalar iyalanka. Ya za a yi ka samu zaman lafiya? Gaya min ta ina? Ka gaya mutum nawa ne suka haka suka tsallake. Saboda haka yau ranar wanka ce, ba a ɓoyin cibi. Kai haƙuri.